To nan masu cewa babu hadisan Ahlul Baiti, to gashi kuna ji. Don wasu ruwa babu hadisan Ahlul Baiti, nace ai ba su san hadisin ba ne, shi sa ba sani ba. Kamar na ce in baka yi tuƙin jirgi ba kuma yi cewa mene tuƙa jirgi ƙarya ne. Idan baka san hadisan manzo Allah, to shikenan ka ja baki ka shiru. Kuma na sha faɗa cewa to dole ne sai an ga kowa na da hadisi. Nace sai na Abubakar yanzu mu a wajen duka duka hadisan sai na Abubakar ƙwara nawa ne? To ya rage mai kima kenan? Ya rage mai kimarsa ba. Hadisin sai na Umar ƙwara nawa ne? Yanzu dan shi Sayyidina Umar, Abdullahi Umar, ya fi shi hadisi. Ina fatan fahimta. Sai na Nana Aisha ta fi babanta hadisai, haka ne ko ba haka ba? Abdullahi dan Abbas ya fi baban shi hadisai. To wannan ya nuna cewa shikenan wancan ya ba su da kima kenan. Yane ke hukunta wani ya karanta, wani bai samu mai karantar ba. Ta yi wanda ya fi ilimi bai samu damar karantarwa din ba. Duka duka Abubakar shekarar shi nawa da rasuwa manzo Allah ya rasu? Shekara 2. To shi da yana ma da ke cin fada da wancan sun bar musulunci, wancan sun ci ba su ba da zakka ba, wancan za su kawo hari can fursa sun yana ina yake da lokacin zama ya ta ƙara haddasana. Ina fatan fahimci wannan abin. Tsakanin da Allah yanzu idan na zama gwamna, bari ba ku misali, na zama gwamna a Kaduna, ina fatan fahimta, da Allah ina lokacin musulun. Baka san shugabanci ba ne. Thesis kawai da zaka ansa a waya sun ishe ka bala'i. Ko Malam Abdullahi, thesis yanzu sai ka samu guda 100 a lokaci ɗaya, kuma in baka biya ba wani sai ya mutu sakamakon baka kalli test ɗin shi ba. Allah sai a ta mutuwa sakamakon haka. Shugabanci fa kawai dai ni ban san da suke jin daɗin shi ba, amma fa in mutum ya san me shugabanci ba fa daɗi gare shi ba, wallahi bala'i ne. Kun fahimta? Sannan za a kawo rahoto lokacin gamman kaza an yi kaza, can an kwashe mutum kaza tunda sun kasa kashe mana kidnapping din. Ina fatan fahimta, za mu kasuwa can kuma an yi haɗari, mutum kaza sun kare, asibiti kaza shu haba ba ka da lokacin wannan lamari din. To dan Abubakar bai samu ya kantar da hadisai da yawa ba, sai Aisha ta kanta, sai a ce wannan ya nuna cewa ba Ahlus sunna ba sa son Abubakar kenan. Yanzu dan babu hadisan na Fadima da yawa sai nuna cewa musulmi ba sa son na Fadima. Kun ji Abubakar da shekara 2 ma hadisai nawa ne yake da su? Fadima ko duka duka wata nawa ce tare da manzon bayan rasuwar manzon Allah? Dama Nabi ya ga mata bayan na rasu ke ce farkon da ki bi ni. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka ba ta daɗe ba, kuma tana jimamin har yau in ana karatun rasuwar manzon Allah sai ka ji ranka ya ɓaci, sai ka ji ba daɗi. Ana karanta hadisin wani lokacin ko kai kaɗai ne sai ka yi kuka saboda tasirin abin. Ka ta kai annabi yana cewa idan masifa ta dame ka, ka tuno da rashi na na rasuwata, zai sauƙaƙa maka taka masifar. To ballantana yarsa da ya fi ji da ita na Fadima, Allah ƙara mata yadda, ina take lokacin kanta da hadisi. Sannan kuma wani abu ka kuma ta fa ita mata aure ce fa, za ta tara maza ta kantu ba ita kuma ba irin matsayin Aisha da Hafsa da Zainab take da shi ba, domin Aisha da Hafsa Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye ne a garin, ba dama wani aure su ko akwai wannan haramcin tsakani. Amma ita Aliyu zai bani zo zauna cikin mutane ta masa hadisi, ina ma ake wani abu. Kuma a lokacin mutane ma da yawa wanda suke malamai sun yawa a lokacin nan cikin sahabbai, akwai Umar, akwai Abdullahi dan Abbas, ga Aliyu ma, ga sauransu da yawa. Da haka bata samu damar zubar da karantar da mutane wannan karatun ba. Amma yanzu wani sokon sai ce to kaga eh a a babanta ne fa annabin fa, a gidanta aka haifa fa, ta girma na Aisha fa, to amma kuma ina hadisanta? Kai soko ne, baka san hadisan ba, baka san wani abubuwa ba ne gaba ɗaya, baka kanka adalci ba kuma. Ina fata kun fahimci wannan abun. Mai yiwa da a ce tsawon rai Allah ya wada na Fadima irin da na Aisha, dan Aisha sai kai shekara 51 ina jin bayan rasuwar manzo Allah sannan ta rasu bayan hijira. Kai za ka haɗa da wadda ke da wata 3 ne, wata nawa ne ma ta rasu? Wata 6. Ina fatan fahimta. Yanzu karatun da zan na wata 6 shine da karatun da aka shekara 30 ana yi? Ba zai yiwu ba. To in kun haka ne ma muka ce to ai laifin naku ne ko in shaida kuka ce babu, sai ku kawo nata din.
Kun gane? Ai da ku ce to ga mu ga muna da mujalladai 100 na Fatima, sai mu ce a yaushe ta karantar da wannan mujalladai ɗin? Da wa da wa ta karantar? Yaushe ta karantar? Da wa da waye ɗaliban? A yaushe ta buɗe makarantar? Amma Aisha ta yi tafiya aikin haji, ta je umara, mutane sun zo Madina, musulmi an bubbuɗe ƙasashe, an ci ƙasashe yaƙi, sun zo Madina neman ilimi, sun je sun koyi karatu a wajenta. Ina fatan fahimta. Mu dai muna cewa Allah ya isa, dole ce ba masu Ahlul Baiti, Allah ya isa. Allah ya saka mu da shi. Mu a ce mu ƙi iyalan manzan Allah da mu iyalan gidan manzan Allah, to da wani dalili? Da wani dalili? Mu abin da manzan Allah mana sai dai godiya. Shi sa muke yawan salati ga shi, mu ce ƙara, sai mu ce sallallahu alaihi. Ba ma yanda ku kuke faɗa ba sallallahu alaihi wa sallama ba, sai mu ce sallallahu alaihi wa ala ahlihi. Duk wanda bai isa ba mu ce Allah ya ƙara tsira da mu ce Allah da shi da iyalansa, duk wannan bai isa ba, amma sai an ƙagaba mana ƙiyayya gare su haka kurin. Ina fatan fahimci wani abu. Ƙirƙira ƙero ƙiya a ce wukinsu ne. Ai ba bala irin a zarge ka da irin wani abun wallahi, wace ko a ce baka san manzan Allah, kamar da yanda ko ke wace ba mu yin izala ba san manzan Allah. Allah ya isa. Sai mu ce Allah ya tsina wanda bai san manzan Allah. Kai duk wanda bai san bai manzan Allah ba kafiri ne fa. Kuma ku kun ce mu musulmi, mu Ahlus sunna muke kafirta musulmai, amma ku kun karfata mu gaba da kun ce ba mu san manzan Allah fa. Ina fatan fahimta. To duk wanda ce ba ka san manzan Allah, kai maki manzan Allah ne, ya fa ce kai kafiri ne zalla fa, abin a kashe ka. Amma me wasu ba su halarto da ma'anar abin suke faɗa ba. Shi sa al-Imam Ibn Taymiyyah alami yake cewa hubbu sahabatu kullihim li madhhabu wa mawaddatil qurba biha atawassalu, cewa san sahabbai gaba ɗaya wannan mazhaba ta ce. Abin da yake nufi da haka, sahabbai Ahlul Baiti da sahabbai ba Ahlul Baiti ba duka muna ƙaunar su. Hasali wannan shine mazhaban mu, shine aqidar mu. Ina fatan fahimta. Sai cewa mawaddatul qurba, ƙaunar da nake wa makusantan manzon Allah musulmai daga cikin su, biha atawassalu, ina roƙon Allah ya biya mu buƙata da wannan. Ibada ce da nake jinta, shine ma'ana abun. Ina jin da wannan ibada kan ce ya Allah dan kano da ke annabi Muhammad da iyalansa da zuri'arsa musulmi daga ciki, Allah ka biya mu buƙata kaza. Amma duk da haka wai har yanzu ba mu fita ba. Ina fatan fahimta. Sai dai magana cewa kullihim qadarun wa fadlun sadiqun lakinna mas-siddiqu minhum afdalu, ce dukkan suna darajar su da kaza kaza. Amma in ka ce zaka auna da wani da wani, to fa Abubakar Siddiq ya fi su falala. Amma ba mu ka faɗa ba, hadisai suka zo da su. Allah ka samu dace.